Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar mu ta Karamci Hausa TV. Tashar da za ta riƙa kawo muku daɗaɗɗen littattafai daga mabambantan marubuta tare da abubuwan da suka shafi al'umma baki ɗaya. Za mu ci gaba da karanta muku littafin Ra'ayina wanda Nafsal KZ ta rubuta. Za mu ɗaura muku ne daga inda muka tsaya. Cikin dare Affan ya tashi ya yi nafilfili na neman tsari, duk da dai daman kwanciya kawai ya yi, amma sam bai yi barci ba. Washe gari kamar yadda ya saba a 'yan kwanakin nan, breakfast ya saya ya kai wa Salma nasu, sannan ya wuce asibiti. Ganin su yayi gaba ɗayansu suna hira. Zama yayi a ɗaya daga cikin gadaje biyu da ke ɗakin. Bayan ya yi wa Ammi sannu da jiki, Suhaima da Ilham suka gaida shi. Amsawa yayi, ya dubi Suhaima ya ce, "Ya jikin naki, kin dawo gida kenan?" "Tab, ai ni Ammi na zo dubawa, ni wannan gidan ai na sallama wa shaiɗanun da ka kawo. Ita ma Ammi tayi nake mata akan ta zo mu koma gidan Nawaf. Ilham sai ta koma hostel." Kafin su bata amsa likita ya shigo tare da nurses guda biyu. Gwada ta suka sake yi, likita ya ce, "Hajiya, dan Allah ko zan san damuwarki? Ina mamakin kwanakin da muka yi muna baki treatment amma jininki ya ƙi sauka." Shiru Ammi ta yi bata bashi amsa ba. Kallon mutane da ke ɗakin likitan yayi ya ce, "Please kowa ya fita, ina son zan yi magana da ita cikin sirri." Waje suka yi su duka har nurses ɗin, sannan likita ya ja kujera ya zauna kusa da gadon ya ce, "Hajiya, yanzu ba kowa a gurin. Ina so ki taimaka wa aikina da kuma lafiyarki, ki faɗa min damuwarki sai mu ga ta yanda za mu sha kan matsalar." Ajiyar zuciya Ammi ta sauke sannan ta bashi labarin duk abin da ya faru. Jinjina lamarin yayi sannan ya ce, "Yanzu abin da nake so da ke Hajiya shine ki ɗauke tunaninki daga kai, saboda abin da kike tsoron still shi zai same ki in dai jininki na hawa irin haka. Da ki fuskanci matsala biyu gara ki fuskanci guda. Idan jininki ya sauka shine zaki samu damar yaƙar wancan matsalar." Shawarwari sosai likita ya bata sannan ya ce ta sake samun isasshen bacci sannan ta riƙa zama cikin mutane tana hira. Bayan fitar likita su Affan suka dawo cikin ɗakin, ko zama ba su yi ba aka kira wayarsa. Ɗaga kiran yayi bakinsa ɗauke da sallama. "Ka zo yanzu ana neman ka," abin da aka faɗa masa kenan aka katse kiran. "Ammi, ni zan je ofis, ana nema na, idan an jima zan dawo," cewar Affan. "Allah ya bada sa'a," cewar Ammi, sannan Ilham ta taka masa zuwa waje. Yana zuwa ma'aikatarsu, direct office ɗinsa ya nufa. Bai fi minti 3 ba da shiga ofis, sakatariyarsa ta shigo ta shaida masa cewa Mr. Edward na neman sa. Amsawa yayi tare da bin bayanta. Yana shiga ofis ɗin Mr. Edward, ko zama bai yi ba ya miƙa masa takarda. Amsar takardar yayi ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye a ofis ɗin sannan ya buɗe ya fara karantawa. Ɗago kai yayi da sauri ya kalli Mr. Edward. Yayin da Mr. Edward ya haɗiye rai, Affan ya ce, "Mr. Edward, ka san dai wannan ba aikina ba ne. Girman ofis ɗina ya wuce in je aikin wannan project ɗin. Ka kira Mr. Latif ko staff da ke ƙasa da shi ka aika." Cike da ɓacin rai Mr. Edward ya ce, "Ka ga Affan, ni ba Mr. Ahmad ba ne da kuke juyawa son ranku. Yanzu Ahmad ba shi da lafiya, ni ke riƙe da ma'aikatan baki ɗaya. Kuma ni ma zan yi abin da raina ke so. A cikin schedule of duty akwai biyayya ga duk wani aiki da na sama da kai ya baka. Idan ka manta yanzu na tuna ma." Ran Affan ba ƙaramin ɓaci yayi ba, don haka ya nufi ƙofa ba tare da ya ce komai ba. Kafin ya fita ya ji Mr. Edward na ce masa, "Remember, dole ka bar ƙasar nan gobe da safe." Buɗe ƙofar yayi ya fice tare da rufo masa ƙofar. Asibiti ya nufa kai tsaye, yana shiga ɗakin ya ɗaura kansa cinyar Ammi da ke zaune an sa ma filo ta jingina da bango. Da kuka ya fashe kamar wani ƙaramin yaro. Ganin haka yasa Ilham ta bar masa ɗakin, sai da ya mai isarsa sannan ya faɗa wa Ammi abin da ke faruwa. Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta ce, "Affan, ai na zata wani serious issue ne. Wata ɗaya kamar kwana ɗaya ne a wajen Allah. Ammi, ni fa jikina yana bani kamar akwai matsala a wannan tafiyar saboda." Shiru yayi domin kar ya faɗa mata maganar Saudat. Jininta ya zo ya sake tashi a samu matsala. Ammi ta ce, "Ina sauraron ka, saboda me?" Kallon Ammi yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, "Saboda matsayin ofis ɗina ya ragu. Sun maida ni kamar ƙaramin ma'aikaci, Ammi." Shafa kansa dai ta ce, "Kar ka saka komai a ranka, ka yi addu'a.
Allah ya sa alkhairi a ciki. Kuma ka sa a ranka komai lokaci ne, zai zo ya wuce kamar ma ba a yi ba. Da ƙwarin gwiwar nasihar Ammi ya nufi gida ya shirya kayansa da abubuwan buƙata a traveler ɗinsa. Bai fita daga gidan ba sai lokacin sallar Maghrib. Bayan an idar da sallah ya wuce restaurant ya take away kamar yadda ya saba. Asibiti ya fara kai abincin, ya daɗe sosai har sai da Ammi ta ce ya je ya kwanta, dare yayi kuma jirgin ƙarfe 7n safe zai bi. Jiki a sanyaye Affan ya musu sallama ya koma gida. Cike da shauƙi yayin da take tuƙa motar a hankali, cikin nutsuwa ta danna hancin motar cikin park ɗin. Take kallo ya koma kanta, ana so a ga wace babbar yarinyar ce ta hau irin wannan mota haka. Man, kalli motar da nake ta fama akan Dad ya saya min, wani ya riga ni hawa. Wani saurayi da ke zaune wajen tare da abokansa ya yi magana cike da ɗacin rai. Wanda aka kira da Man ya ce, gaskiya Dad ya cuce ka, kana governor's son, kamata ya yi duk wata mota da za ta shigo garin nan kai ka fara hawanta. Daidai lokacin da Nabiha ta yi parking, a daidai lokacin wasu motoci guda biyu suka yi parking a wajen. Cike da ɓacin rai, Nabil Governor's son ya tashi za su tafi. Abokinsa ya ce, "What? Ai mace ta yi breaking record." Ba shiri suka koma wajen zaman su suka zauna. Cike da nutsuwa Nabiha ta samu wani tebul da ba kowa ta zauna. Yaya Nafi da ta biyo bayanta ta jingina da motar tana kallon Nabiha, zuciyarta na tururi. Ɗayan motar da ta yi fakin a lokaci ɗaya da Nafisa suna cikin motar har lokacin ba su fito ba. Ƙarasawa ta yi tebul ɗin da Nabiha ke zaune ta ja kujera ta zauna. Nabiha da ke danna waya tun zamanta a wajen ta ɗago don ta ga wanda ke shirin zama a tebul ɗin. La ya Nafi, ai ban san za ki zo wajen nan ba, da na tsaya mun taho tare, cewar Nabiha fuskar ta ɗauke da murmushi. Nafi ta ce, gidan ne duk ba daɗi, na yi tunanin bari na fito na sha fresh air. Murmushi Nabiha ta sake yi ba tare da ta ce komai ba. Ba zato suka ga mutum tsaye a kansu cike da isa ya ce, ke, Nabil ɗan gwamna ya ce a tambaye ki waye ubanki a garin nan. Maganar ta ɓata wa Nabiha rai yayin da Nafi ta yi murmushi. Nabiha ta ce, ubana shine wanda ya haife ni kamar yadda naka uban ya haife ka. Ke, ɗan gwamna kike zagi? Ai ko yau kin taro wa kanki. Yaya Nafi, sai kin taho, ni kam wajen nan ya ishe ni. Tashi ta ɗauki jakarta ta nufi mota yayin da Nafi take binta a baya. Buɗe motar ta shiga, yayin Nafi ta riƙe murfin motar tare da faɗin, Rafiq ke ya bar wa motar nan? Gaskiya I'm so happy for you. Nabiha ta ce, ba bani yayi ba, yana so a hau ne, kar a yi ta ajiya injinta ya samu matsala. Murfin ƙofar ta saki sannan ta ce, yanzu na ji magana. Ta tada motar Nabiha ta bar wajen yayin da motoci biyu suka rufa mata baya. Ganin irin motocin da suka bi bayan Nabiha ya sa Nafisa jin wani takaici a ranta tare da faɗin, matsiyata sun fa zata motar ta ce, bari na bi bayan su na ga me zai faru. Motar da ta shiga ta bi bayan su da gudu ganin sun yi mata nisa. Nabiha har ta kusa zuwa gida ta gane ana binta kuma ta shaida tun daga park aka biyo ta. Don haka sai ta shammace su ta yi kwana tare da ƙara gudun motar. Su duka biyun parking suka yi domin suna hango kan layin da ta shiga amma babu alamunta. Hello Nabil, yarinyar nan fa ta ɓace wa ganinmu, amma dai mun gane unguwar da take. Wanda yake zaune a gefe yayi magana. Bayan ya gama ya kalli mai driving ɗin ya ce, mu tafi, za mu dawo zuwa gobe mu bincika. Motar da suka ja suka tafi yayin da ɗayan motar ta ci gaba da tsayuwa a wajen. Mo, ka ga fa yarinyar nan ta ɓace wa ganinmu, ina ganin mu haƙura kawai mu juya. Wanda aka kira da Mo ya ce, no, ina nan sai na ga ta inda za ta ɓullo. I'm sure ta gane binta muke shine ta canja hanya. Yaya Nafi ta danno kan motar ta cikin layin. Motar ta ɗauki hankalinta a park ita ta gani a tsaye cikin layin, cike da mamaki ta ce, to me ya kawo wannan motar nan kuma? Plate number ta kalla ta sake tabbatarwa motar ta gani a park ce. Har ta gota su kaɗan sai ta yi reverse ta dawo. Parking ta fito ta nufi motar direct. Knocking ta yi sannan ta jingina da motar tana kaɗa makullan motar ta. Mo ya fito yana kallon ta cike da mamaki ba tare da yayi magana ba. Murmushi dai ta ce, kamar ku na gani a park some minutes back. Yanzu kuma na sake ganin ku a nan. Akwai inda kuke nema ne? Mo ya ce, akwai yarinyar da muka biyo nan layin ta shigo, sai dai ta ɓace wa ganin mu. Gashi ban san komai a kanta ba. Murmushi ya Nafi ta sake yi sannan ta ce, ayya, maybe Nabiha ce, lemon green ɗin atamfa ne jikinta ko? Cike da zumuɗi Mo ya ce, tabbas ita ce, dan Allah ina ne gidansu? Yatsanta ta sa ta yi pointing ta ce, ga gidansu can, Amma ba za ta dawo yanzu ba, domin cousin brother ɗinta ya sa ta ta fitar masa da motar, kar a yi ta ajiye injin ya samu matsala. Shi ɗin ba zai iya tuƙi ba saboda rashin lafiya. Juyawa ta nufi motarta tare da faɗin, "Na bar ku lafiya." Mo ya yi saurin cewa, "Please wait," kamar jira take, take ta tsaya. Ƙarasowa ya wajen ya ce, "Please, your name and address." Yanaf ta ce, "Me za ka yi da suna na? Ni da ba wajena ka zo ba, kin gane? Dan ban san ki ba ne ba tun farko. Sunana Muhammad Yunus, NNPC Manager Ekiti State, amma abokaina na kirana da Mo. Ke fa?" Cike farin ciki ya Nafisa ta ce, "Nafisa. Graduated from Acadia University, Canada. Currently working with MDGs. Nice to meet you too." Exchanging numbers suka yi, sannan ta nuna masa gidan da take, sannan suka yi sallama. Mo na shiga mota ya ce wa abokin nasa, "Na faɗa maka ba zan bar Kano ba sai na mallaki ɗiyar masu faɗa a ji. A yau kam na samu." Abokinsa ya ce, "Mo, ka bi a hankali, ba na so ka saka kanka cikin matsalar da ba za ka iya fita ba." Mo ya ce, "Kar ka damu, zan fita da babbar riba ma." Nafi na shiga gida ta faɗa kan Umarta cike da farin ciki ta ce, "Na yi new catch, don haka ba zan bi ki ba, ina Kano har sai mun gama fahimtar juna." Haɗe rai Umma Sadiya ta ce, "Ku me yasa ba ku da hankali ke da ɗan uwanki, har akwai wani wanda za ki samu da ya kai rabin Rafiq?" Cikin fushi Yanaf ta ce, "Rafiq ba zai taɓa nuna masa dukiya ba, sai dai ya nuna masa kyau." Umma Sadiya ta ce, "Ke ma da kanki kin gano ta inda Rafiq ya fi shi." Yanaf ta ce, "Umma, ɓata lokaci kawai muke akan Rafiq, kuma ita ma mamansa yaudarar ki kawai take. Wannan Mo ɗin manaja ne na NNPC Ekiti State Branch, kuma fa wajen Nabiha ya zo na samu na ja hankalinsa zuwa gare ni." Tsaf Yanaf ta bawa ummanta labarin haɗuwarsu. Umma Sadiya ta ce, "Mu gwada shi ko na wata ɗaya ne, sannan kar ki sake ki bari ya sake ganin fuskar Nabiha." Masu sauraron mu, anya kuwa Mo ba da yaudara ya zo ba daga yanayin maganganunsa? To, ni dai bana iya cewa komai ba. An dai ce kwaɗayi mabuɗin wahala ne, kuma wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Bari dai mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Ku yi ta haƙuri saboda marubuciyar na fama da rashin lafiya ne. Ƙoƙari kawai take tana yin typing. Mu kasance da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, wannan sabuwar channel ɗin mu ce. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.